Al'umma, da Allah ku saurari irin cin mutuncin da wannan mugun bawa yake jingina ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi rayuwar yunwa, ya yi rayuwar talauci, ya yi ɗinka maho faci a rigarsa, ya saka riga wacce take ba mai tsada ba. An kawo masa kyauta ta alkyabba, wannan riga wani sarki ya kawo masa kyauta tun da ba a bashi sadaka. Ya ce, "Ya Rasulullahi, a matsayinka na annabi, saboda kana yin baƙi, ka ɗauka ka saka in kai baƙi." Da ƙarshe kyautar da ita, ya saka ta a sallah, alaihi salatu wassalam. Yana sallah, aikin jikinta ya ɗauki hankalinsa, yana yin ya cire ta ya bayar da ita. Ya ce bata gushe ba wannan riga tana damuna, tana ɗaukan hankali na a sallah, na daina sallah da ita. A matsayinsa na annabi ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ƙarya yake wa manzon Allah. Wallahi ƙarya yake wa manzon Allah. Kaburat kalimatan takhruj min afwahihim in yaquluna illa kaziban. Wallahi ƙarya suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin da Allah shine yake ce mashi wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabatila. Sharaɗin yin sallah shine ka ambata sunan mai ranka Allah, sannan ka tsinke dukkan wata alaƙa ta duniya, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. Amma yau kuna jin abin da wannan mugun bawa ke faɗi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai rigar da aka ba na sallam kyauta, wai aikin rigar shi yake ɗauke ma Annabi sallam hankali a cikin sallah, yana fita da hankalin shi a cikin sallah. Wannan cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rashin sanin mutunci da girma ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba ku san girman annabi ba, kwata kwata ba ku san girman manzon Allah ba. Sannan kuma tsayawa da khushu'i da tunani cikin sallah akan sallah siffa ce ta asalin mumini, in ji Allah. Allah ke cewa qad aflahal mu'minun, sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Duk muminin duniya idan yana sallah, wallahi tunanin shi bai zuwa ko ina sai a wurin Allah. Amma yau ga wannan mugun bawa, ga wannan mugun bawa yana jingina tawaya cikin sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma akan wani abin duniya, wai aikin riga, kuma aikin riga, wai shi ke ɗauke ma annabi sallallahu hankali, har yana fita da hankalin shi daga cikin sallar da yake. Bar ku je ga guji.
Sa na annabi, kaga sai da aka bashi riga. Hadisi ya inganta, yana zama wata ɗaya, wata 2 ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Tukunya dai a ɗora ta da sauran, a sa wuta, a sa abinci, a tuka, mata su. Yana da mata 10. Yanzu mata annabi ba su yi haƙuri ba? Sun yi haƙuri. To kai me sa mata ka bata haƙuri? Ke hajiya, me yasa ke baki haƙuri? An tambayi na
Wala ƙarya ke. Wai hadisi ya tabbata ingantacce, ana yin wata ɗaya, wata 2 a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai ba a ɗaura tukunya an dafa abinci ba. Yanzu da ce za ka kalli mahaifin shi ka ce mashi mahaifin shi matsiyaci ne, sai ce ka zagi mahaifin shi, da yake shi ya san mutuncin mahaifinsa. Amma ya iya faɗa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana ta cin mutunci, bai ji komai ba. Yanzu ko a wannan rayuwar da ake a yanzu, a ce ka diba wani gidan matalauci a nan cikin ƙasar nan Najeriya, ba waɗanda yaƙi ya ci ba, ba waɗanda gudun hijira suke ba, a cikin unguwa ka nemo gidan matsiya ko kuma gidan matalauci fakiri wanda ake iya wata 2 ba a ɗaura tukunya ba, wallahi an baka aiki, an baka aiki. To kuma a rasa wanda za a jingina mai irin wannan tawaye ta tsiya sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda cin mutunci. Kuma wannan magana, wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani kai tsaye. Wallahi ƙarya suke. Da shi da yake faɗin magana yanzu, da malamin da ya zauna gaban shi ya koyi hadisin, da wayanda suka rawaito hadisin, da asalin shi kartagin da ya rubuta hadisin, wallahi duk ƙarya suke, duk ƙarya suke. Saboda Allah ne ke cewa na sallam, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada, sai ce wa wajadaka a'ilan fa'agna. Mun same kana matsayin mabukaci, fa'agna, sai muka wadata ka. Allah ya kalli halitta bawa Ya ce mun wadata ka. Kai ka san wannan wadatar ta kai wadata. Ai kamar wani misali ne da Sheikh Yahya musu kai bada, ya ce yanzu girman Dangote da matsayin shi da kuma dukiyar shi, shi da kanshi ya ce maka wani mai arziki ne, kai ka san wannan din mai arziki ne. In har Dangote zai iya cewa wani mai arziki ne, to kai ka san wannan din mai arziki ne. Ballantana Allah da shi ne shi ke da haƙƙin raba arzikin, ya ce annabi mawadaci ne. Kai yau da kana ɗan iska tsinanne mara albarka, ka ce annabi ko matsiyaci ne. Ka ce ana yin kwana, ana yin wata ɗaya, wata biyu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ba ɗaura tukunya abinci ba. Wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kuke yi. Kuma wannan ya ci karo da ayar da ke cikin suratul Ahzab. Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru. Muhallin shahid a cikin wannan ayan ma sai Allah ya tabbatar da cewa lallai ma gidajen annabin yawa ne da su, domin cewa yi buyutan nabi, ba baitan nabi ba, a'a, buyutan nabi, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku rinka shiga gidajen manzon Allah, kada ku rinka shiga gidajen manzon Allah illa ay yu'zana lakum ila ta'amin, har sai idan izini aka yi muku na zuwa cin abinci. Shi ma gaira nazirina inahu, ba wai kuna zaune kuna jiran nuna abincin ba. Ya ce walakin idza du'itum fadkhulu, idan an kira ku ku shigo, to ku shiga. In ku gama cin abincin to ku tafi yanku. Wala musta'nisina li hadith, kar ku zauna kama surutu. Wannan ayar ta rushe wannan hadisin, kuma wancan hadisin ya ci karo da wannan ayar. Gidan Annabi sallallahu gidaje ne masu yawa, kuma kowane gida ana shiga aje a ci abinci. Annabi sallallahu mutum ne karimi, mai daraja, mai arziki, mai yalwa ta dukiya, wanda shi yake kiran abokanai gidan shi a shigo a zauna a ci abinci. Yau innan ko a cikin unguwarku in ka ga mutum na da hali na kiran abokanai zuwa gidan shi cin abinci, to wallahi wannan mutumin mai arziki ne. To wannan shine hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu annabi muke nan cikin Qur'ani, amma ka ji nasu labarin annabin nasu na cikin hadisi. Shi sanya mun sha faɗa muku wa'annan hadisan da sai karanta muku, wallahi ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci, ba hanya ko ta rafi ba su haɗa ba. Bari ku ci gaba.
An tambayi na Aisha, yaya kuka irin wannan rayuwa, da me kuke rayuwa ba ku mutu ba? Ta ce illal aswadaini, abu guda biyu muke rayuwa da shi, da dabino da ruwa. Mu sha ruwa mu cika cikin mu, sai mu danna mu dabino dai biyu mu saka a share wannan lokaci. Manzo Allah ya ce idan na samu na yi wa Allah godiya, in ban samu ba in daɗa komawa ga Allah in ce ya bani. Kai ta kai ga manzon Allah a wannan rayuwar da kake gani ta duniya, na ce maka jarrabawa ce. Da ya bar duniya fa sai da ya tafi da bashin kwanon abinci kwano 30, mudu 30, kwano 30 ya karɓa bai biya ba, an ba da jingina, aka ba da jingina. Me jingina? Ka karbo abu ka ba da wani kayanka a matsayin jingina.
Wallahi ƙarya yake, wannan ma ƙarya yake. Wai an ruwaito ga hadisi Annabi sallam ya bar duniya ana bin shi bashi na abinci mudu 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan magana da yake yi, wallahi kai tsaye cin mutuncin annabi ne. Wannan magana da yake yi kai tsaye cin mutuncin sahabban annabi ne. Wai a ce annabi, annabin Allah, wanda ake ma wahayi, wanda jagoran al'umma, wai ya mutu, sun ruwaito wai ya mutu ana bin shi bashi, ya jinginar da bargon shi da yake kwanciya a kai, ana bin shi bashi na mudu 30 na abinci. Wallahi duk duniya in kana neman masu cin mutuncin manzon Allah, Waɗanda ba san kima da martaba ta Annabi ba, ka samu waɗannan mutanen ku, to ka ja layi. Yanzu shi da yake wannan magana, ka kalli kayan da ya sanya, ka kalli hular shi, ka kalli gilashin shi, ka kalli shadda da ke jikin shi, ka kalli alkyabbar da ya sanya, ila kalli haya takalman shi. Shi kenan wanda ya ɗan ɗaskano wani ɗan haske, wani ɗan gumi daga cikin albarkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya kawo mu duniya. Shi kalla yadda ya kasance. Yanzu ko yau ina ka ce Gadon Ƙaya ya mutu ana bin shi bashi na abinci, wallahi abin kunya ne a wurin ɗalibansa. Gadon Ƙaya shi da ke magana a yanzu, a ce da ya mutu ana bin shi bashi na abinci, wallahi abin kunya ne ga almajiran da ke kewaye da shi, abin kunya ne ga abokanan da yake tarayya da su. Haba bayan Allah, wai me Annabi ya muku ne? Me Annabi ya muku da lalle dole sai kun mai shari, kun mai ƙage, kun ci mutuncinsa? Laifin me ya muku? Kawai dan ya zo da Ƙur'ani, kawai dan ya zo da Ƙur'ani. Yanzu ina dukiyar Abakar? Yana ina? Ina dukiyar Usman? Ina dukiyar Umar? Ina dukiyar duk waɗannan sahabban da kuka ce suna tare da shi? Dan Allah ku rinka sanin abin da bakin ku zai rinka faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku rinka sanin abin da furucin ku zai rinka hawa akai akan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wallahi, da ba dan Allah na tausayin mu da rahamarsa ba, irin ababe da muke furtawa da jahilan cikin mu irin waɗannan mutanen suke furtawa zuwa ga Annabi, da a ce Allah zai fushi da mu ko, wallahi da tuni duniyan ta ruguje ta lalace. Alfarma Annabi ce muke ci, alfarma su ce kawai muke ci. Al'umma, muna ƙara tabbatar muku waɗannan hadisai ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Addinin Musulunci yayi nan, hadisan su ma sun yi nan. Babu alaƙa, babu alaƙa, babu alaƙa. Ku zubar da su, ku rungumi littafin Ƙur'anin da Annabi ya zo da shi. Ku zubar da su, ku rungumi littafin Ƙur'ani shi kaɗai, gaskiyar da ba taɓa canzawa ba, gaskiyar da ya bari ma al'umma, kuma gaskiyar da sahabbai suka rayu, kuma gaskiyar da sahabbai suka mutu suka ba al'ummar su akai. Duk waɗannan abubuwa da ake faɗi, wallahi ƙarere ne kuma sharri ne, zato ne kawai. Ko ni da nake a yanzu, wannan matakin da nake a yanzu, sanadiyar Ƙur'ani na samu alkhairan duniya masu tarin yawa. Sanadiyar Ƙur'ani na samu arziki mai yawan gaske. Ko ni a yanzu da na ɗan ɗosani arziki na Ƙur'ani, ai na fi ƙarfin gidana a ce a tashi a rana babu abincin da za a ci, ballantana a kwana, a kwana 2, a kwana 3, a yi sati ɗaya, a yi wata ɗaya, a yi wata 2. Sannan sai gidan manzon Allah. Kuma alhali ga aya ta zo ta ce ana shiga gidan nashi a ci abinci. Haba, ko yau ne na kwanta na mutu, aka ce an bi ni bashin abinci kuma har na kai jingina, wallahi abun kunya ne ga al'umma da nake tare da su. Abun kunya ne ma a fito da wannan magana wallahi, ballantana Annabi. Dan Allah ku san mutuncin Annabi. Dan Allah ku koma ku karanta Ƙur'ani ku gane waye Annabi. Ku koma karanta Ƙur'ani ku gane waye annabinku. Ku daina biyo malamai mashaya giya, mutanen banza, marasa mutunci, marasa kan gado, zo suna zagin Annabi gabanku, amma ƙwaƙwalwarku ta kasa ganewa. Suna cin mutuncin Annabi. Kuma wannan irin kalaman ne wasu waɗanda ba musulmai ba suke ɗauka suna ƙara samun damar yaƙar ku a cikin addininku, ku sani ba. Allah ya samu dace.